Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Sunana Ruqayya Mas'ud daga nan Salinga TV. Tare da ni da abokiyar aiki na, sai kuma baƙuwarmu da muke tare da ita a yau.
Zainab Balarabe.
Sai kuma Maryam Umar. Shirin Mu Tattauna shiri ne na musamman wanda yake duba akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da gobe. Masu kallo, yau a cikin shirin namu muna ɗauke da wani maudu'i wanda ya sha bambam da sauran maudu'in da muke kawo muku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. A yau a cikin shirin abin da za mu duba a nan shine za mu duba akan ilimin jima'i wanda za a koyar da wanda ake koyarwa ga 'ya'ya. Kamar yadda aka sani, a shekarun baya hukumar ilimi ta duniya ta samar da wannan ilimi domin a dinga koyar da 'ya'ya su san ilimin jima'i tun suna tun daga shekaru 5 zuwa 6 zuwa sama da haka. Duk da cewa wasu ƙasashe sun yi alatar da wannan ilimi da aka kawo, musamman a arewacin mu ta Afirka, kasancewar addini ya shigo mana a cikin wannan, domin abu ne wanda ya danganci akwai kunya a ciki da kuma yadda za a mu'amalanci abun. To amma abu ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a yi duba a kai, yadda za a dubi yadda za a ilimantar da yara akan menene amfanin ilimin jima'i, sannan a wani shekara ya kamata a koyar da wannan 'ya'ya ilimin jima'i, sannan menene amfanin hakan a gare su. Masu kallo, yau a cikin shirin namu abin da za mu duba kenan a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Malama Zainab, barka da zuwa.
Yawa.
Barka da zuwa a cikin Tattauna.
Barkan ki dai. Yawa, barkan ki dai.
Kuma kin ji maudu'in mu na yau akan amfanin ilimin jima'i da ake koyar da yara.
Haka ne.
To wani haske zaki bamu akan shi karan kanshi, menene amfanin koyar da 'ya'ya ilimin jima'i a gare su?
Salamu alaikum jama'a. Amfanin koyarwa shine, watan yara zaki gan da yawa ana samun matsala a cikin al'umma, kuma idan aka samu wayannan matsalan, ba kuma maganin, ba abin da ake yi, kuma ba abin da ke kawo saukin abin, kullum ci gaba yake yi. Amma idan kika nuna ma yara cewa wannan abin idan ta sani, wato shi ya sani, in yara suka sani abin da ya kamata su sani kafin su je duk inda suke a rayuwarsu, ko makaranta ko cikin gidajenmu, idan suka sani cewa lalle lalle ya kamata su san yanayin jikinsu, ko da wani ya zo ya ce wance kaza, zo ki gani, zo in taɓa wannan, za ta yi ihu, za ta sauri ta koma gida ta ce a'a, ko kuma in ta je gida ta gaya mamanta cewa wannan fa ya ce min gashi, wancan fa ya taɓa ni, wannan fa ya taɓa ni. Idan ba koya musu ba, wallahi haka za a ci gaba da rayuwa, kuma ba za su san menene ba.
Ta wane siga ya kamata a koyar da su ilimin kanshi?
Yawwa, yara daban-daban suke, yanayinsu daban ne. Akwai mai shiru-shiru, akwai wanda ke da zurfin ciki. To irin wa'annan yaran nan zaki kula da su, ki gane wani irin yara ne kike da su. Mai zurfin cikin a hankali zaki zaunar da shi, ki dinga, ko da yana kallon wani abu ne, idan kina son ki mishi magana ya gane abin da kike nufi idan yana kallo, ko kuma irin akwai minti, akwai kuma labarai na Hausa da na Turanci, kina iya zaunar da su, ki dan samu lokacin shi, kina ba shi labari, ko kuma kina kallon yana kallon wani abu, kina dan ba shi labari, wane kaza, idan ka je makaranta aka kira ka kai kaza, kada ka yi. Idan kuka je bayi aka ce shigo nan ka gani, kar ka yi. Idan malami ya kira ka, malamai ku yi haƙuri, idan malami ya kira ka ya ce wane kaza, ka biyo ni mu je wuri kaza, kar ka je. Ka tabbata kuma idan ya dawo, sai ki nuna mishi cewa idan ya dawo ya gaya miki duk abin da aka yi mishi.
Wato a nuna masa cewa ɓangare kaza da ɓangare kaza za su kar su ga wasa
Jikinsu duk inda aka taba su. To kafin ma ya fara miki magana, sai kin tabbata cewa ke mace ce wanda kike kusa da 'ya'yanki. Idan ba kya tare da 'ya'yanki, duk wani abin da ya faru wallahi za su shiru, ba za su gaya miki ba. Amma idan kika ci gaba da magana da su, kina nuna musu cewa kaza idan ya faru ka zo ka gaya mu, kaza in ya faru ka zo ka gaya mu, to yana dawowa zai gaya miki, mama wannan fa ya ce in zo wuri kaza, mama wannan fa ya ce in buɗe in cire mishi kaza. Kin gane ai? To haka nan ne zaki dan fara koya mishi. Idan kuma yaro mai surutu ne, kin ga yaro mai surutu shi ba shi da matsala, shi ba za ki samu matsala da shi ba. Idan kika ci gaba da koya mishi, kina koya mishi, ko da duk inda ya je aka ma ce mishi zo kai kaza, wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Anti Maryam, duba da yadda muka tsunduma cikin shirin namu, kamar yadda Malama Zainab ta faɗi, yana da kyau a koyar da ilimin jima'i ga 'ya'ya ta sigogin da ya kamata a shigar da su.
Kuma kamar yadda ya kasance a fara koyar da su daga matakin shekara 5, 6 zuwa sama. To duba da yadda 'ya'yanmu na yanzu sun kasance masu wayo, kina ganin ke ta wani hanya za a bi domin a wayan musu da kai akan yadda za su kare kansu, musamman 'ya mace lokacin da aka ce ta ɗan balaga ta fara al'ada? A matsayinki na uwa ki san yadda zaki jawo hankalinta da gurin ta kiyaye kanta da wasu mu'amaloli nata na daban, musamman in ta fara al'ada. To ta yaya kike ganin uwa za ta jawo 'yarta a jiki da nuna mata cewa kar ki bari namiji kaza ko abu kaza ya dinga faruwa da ke? Ta yaya za mu kawo irin wannan al'amura?
Eh to, kamar yadda muka sani ko a addinance, ya mace ya kamata ta zama, ya ma zan ce, ya kamata ta zama kusa da mahaifiyarta sosai, kuma ta zamana abin kulawa a koda yaushe.
Abin kulawa.
Amma duba da yanda rayuwa yanzu take tafiya, yanda kuma ta canza, wasu iyayen ba sa, ba wai zan ce rashin kula ba ne ko kuma wani abu irin dai, wasu ba su damu da rayuwar 'ya'ya matansu ba. Wata ma za ki ga yarinyanta a lokacin da za ta fara al'ada ba za ta sani ba. Sai dai kawai yarinyar, kamar yadda Malama Zainab ta ce akwai yara masu zurfin ciki, dan ni ina daga cikin su.
Na'am.
Yara masu zurfin ciki, wata za ki ga a lokacin da za ta fara al'adar nan mamanta ba za ta sani ba. Ba wanda zai sani a cikin su, saboda most especially idan, musamman idan aka samu wuri na cewa yarinyar tana da zurfin ciki, ke kuma mama kin kasance mai zafi. Kin ga bayan da za a yi, yarinyar za ta dinga jin tsoro da kuma irin wani abu a cikin ranta. Abu kaza ya same ni, ya za in je in gaya wa mamana? Wasu iyayen ba su da fahimta, dan ni ina ganin irin su. Wata akwai yarinyar da ko makaranta ta tashi za ta tafi haka, za ta ce mama sai na dawo. To ki tafi sai kin dawo mana. Kin ga ana samun irin wa'innan matsalolin. Yarinya ke kuma tana da zurfin ciki, ba za ki dinga lura ko da a ce eh kina da faɗan, a'a, ki dinga lura da yanayin yadda yarinyar take tafiyar da rayuwarta, da suwa take hulɗa, me ke damuwa, me ke damunta. Akwai iyaye masu fahimta, duk da a ce duk da suna da zafi haka, za ki same su suna da fahimta, amma akwai iyaye kuma da kwata-kwata ba su da shi, su fa ba abin da ya dame su ne. Ni akwai uwar da na sani kuma har yanzu na ganta ina tare da ita. Yarinyar ta fara al'ada bata sani ba. Har ta yi ta gama yarinyar bata san me za ta yi ba, ya aka me irin da bata san komai game da abin da za ta yi ba. Sai daga baya da aka samu irin wata matar gidansu haka, irin ta gane yarinyar, ta lura da me ke damun yarinyar. Sai ta kira ta, wance kaza me ke damun ki? Sai ta ce mata ai gashi gashi abin da ke faruwa, yau kwana nawa, ta faɗa mata. To kin faɗa wa mamanki? Ta ce a'a. Me yasa baki faɗa wa mamanki ba? Ai ina jin tsoro.
Shi yasa muka ce ya zama dole ga iyaye su sa ido akan ƴaƴansu mata daga matakin fara al'adanta.
Kin ga ya zama dole ga iyaye su sa ido akan ƴaƴansu mata.
Ki gaya mata cewa daga
Ba ma matakin fara al'adanta ba, daga lokacin da aka ce yarinya ta fara tasowa daga shekara 5 ɗin nan, kamar
Daga shekara 5
zuwa
daga shekara 5 ɗin kamar da kika ce
zuwa 8
8
zuwa 8
sai kuma zuwa 15
zuwa sama.
zuwa 15, ya kamata a lokacin uwa ne ya kamata ta dinga jin yarinyar ta a jiki.
sai kuma dai sama ne. Eh. Gaskiya ne.
Ta ja ta a jiki, ta nuna mata idan wane ya kira ki ya ɗaura ki akan kar ki ji. Akwai iyayen da ke yin wannan. Idan wane ya kira ki ya ce miki ki min kaza, kar ki yi in kin san bai da kyau.
Suna yi sosai.
Na'am.
Amma duba da cewa yanzu wasu ƙasashen sun fara koyarwa, don kamar yadda na karanta jiya a ƙasar Ghana, su yara ma daga shekara 4 suke fara koyar
Suke fara nuna nusashe su
da 'ya'ya mata ilimin yabanan ilimin jima'i. To kamar inda a ce a nan ƙasar mu ne, gaskiya da Allah ƴan uwana, bari ina zuwa Hajiya Zainab.
Gaskiya abubuwa na hanawa. Gaskiya.
Ƴan uwana Hausawa ku yi haƙuri, za mu samu babban matsala a cikin nan.
Na'am, gaskiya ne ai.
Gaskiya.
Saboda daga duk ba ma kunya ba, daga duk lokacin da aka ce wani abin ci gaba ya zo akan yaya mata, abin da za su fara fitowa da shi shine za a koya ma ƴa mace fitsara.
Domin suka sa kunya a ciki. Na'am, wannan shine magana.
Gaskiya ne. Eh, haka ne.
Yanzu aiki wannan duba zaki yanda kike tafiyar da rayuwanki zaki fara duba kafin ki duba na wasu. Aiki wannan idan kika shiga ke kaɗai ce mace a wurin aikin ku, ai suna koya mata yanda za ta yi iskanci, suna
Haka ne. Gaskiya ne.
Idonta ya buɗe, idonta ya waye.
koya mata fitsara, idanta ya buɗe, ba ta ganin iyayenta da girma.
Na'am.
Gaskiya ne.
Hausawa muna da wannan matsalan, ban cire kaina ba, muna da wannan matsalan ta bangarori da dama, muna da wa'innan matsalolin.
Sosai. Da ba tabbas
To kin ga inda a ce a ƙasar mu ne aka fara koyar da wannan abu, ba inda zai je.
kan mu a waye yake.
Gaskiya ne.
Saboda wai mu muke da addinin mu ya karantar da mu wannan.
Kuma mu ne muke da addinin abin da ya kamata mu yi. Eh, tabbas.
Ka koyar da ɗanka abubuwa da dama, har wankan tsarki wannan ya kamata ka koya ma ɗanka, ba wai sai lokacin da ya fara abu ba ne zaka koya mai.
Abin da ya kamata. Wajibi ne. Tun yana matakin tasowarsa ya kamata ya fara sanin abubuwan da ya dace.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma ina wasu iyayen ba sa haka.
Abin da ya sa iyaye ba sa haka nan.
Iyaye idan aka yi musu magana cewa a koya ma yara wannan jima'in ake ce mai ilimin
Ilimi.
Ilimin jima'i.
jima'i, sai su ce wai wallahi ina jin kunya, ta ina zan fara,
To me abun kunya a ciki?
To kunya kuma zai kuma ai.
yaya zan fara? To kin gani idan baki ba, ba wanda zai yi.
Me abun kunya?
Akwai wata yarinya duka duka a shekarunta wallahi bata wuce shekara 15. Domin a yadda aka fahimci maganar ma yarinyar ta yi al'ada ne sau ɗaya. Bata kuma yi ba kuma sai ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe a wannan zaman ma ita mahaifiyarta bata san ma ta fara al'ada ba. Maƙwabciyarsu ce ta gane cewa wannan yarinya kamar tana da ciki a tare da ita.
Haka.
Sai ta koma ta sami ita mahaifiyar yarinya ta ce ni fa na ga wasu alamomi daga yarki kamar tana da ciki. Ta ce ciki yarinyar da bata ma yi al'ada ba. Kin ga uwarta ce kuma ya ce har ta kai wajen shekara 15 amma bata
Haka ne.
Kin ga a nan kin ga a nan zan iya kiran shi
san iyayen uwarta ɗaya ta fara al'ada ba.
Rashin kula ne.
da rashin kula.
To in ga miki daga nan ga miki kawai babu abin da ya faɗo sai ciki.
Rashin kula ne.
Kin san me sanadi? Dan daura ma ƴar tallar take yi tallan da wuce 1000 ba ko 2000 ba. A nan yarinyar ta samo ciki ta goste al'ada kawai sau ɗaya yarinya shekara 15.
Wallahi rashin. Haka ne.
To kin ga a nan akwai rashin kulawa da kuma rashin jawo ƴa a jiki.
Shi yasa
A jiki
Har ta
shi yasa kin ga
gaskiya.
kai matakin da ƴa ta yi ciki shekara 15.
wasu iyayen shi yasa ya gudan riga ban tare numfashin ki ba. Akwai iyayen da in kika yi magana akan talla sai su ga kaman kina neman hanyar da zaki durƙushe su ne ko kuma wani abu.
Gaskiya ne.
Ba za su gane cewa taimakon su kike ba sai ranar da suka ga yarsu ta fara bullo da wani abu, ko da a ce bata fara bin maza ba.
Ta faɗa cikin wani mugun hali.
Gaskiya harkan talla na da wani abu.
Ku yi haƙuri dan Allah iyaye masu ɗaura ma yaran ku talla.
Yana da illa sosai ga yara mata.
Gaskiya akwai illa, akwai illa,
Sosai sosai.
Za su yi haƙuri saboda za mu faɗa.
akwai illa.
Eh.
Ba ko da a ce yarinyar su bata fara bin maza ba. An ci daga yadda Allah da malama zan ku lura da wannan abu. Duk ƴar talla za ku same ta da wannan abu. Kamar yanzu yanda zaki zauna ke yanda zaki kalli mutum. Ƴar talla ne kadai, ku ya haƙuri, ba ƴar talla ba ne kadai za abun nan. Akwai mata da yawa wanda suke yin haka, amma yawanci ni na fi ganin su a wurin ƴan talla.
Yara da dama wurin 'yan talla.
Ƴan talla ne kadai za ta dubi idon ki ko mun girman ki, ta gaya miki magana yadda
Yadda ta ga dama.
Idan ta ya riga ya buɗe ai.
Gaskiya ne.
Ƴar talla ne kadai za ta zauna miki tsakiyar maza ta dinga sakin maganganu yanda ya
Komai da kika sani ta riga ta sani. Hankalinta a
Gaskiya ne.
dace, yadda hankalinsa kwance, hankalinsa bai tashi
Kin
sosai.
ba.
Za ki gasa gurin 'yan gine-gine, lungu-lungu.
haka ne. Haka ne. Kin ga a lokacin da take maganganun nan,
Ƴar talla ne kadai za ta dinga ma namiji wani irin kallo wanda ke kanki in kika zauna ba za ki ma iya yi
Ba za ki
wallahi ba za ki iya yi ba.
kallon ba za ki iya ba.
amma ita ta riga ta buɗe ido.
Abin da ya sa fitan nan da take yi kullum.
Amma ta riga ta buɗe ido a lokacin kuma da za ki je ki samu iyayenta ki musu magana, sai ki ji maganganu sun fara
Ko an sa ma 'ya'yansu ido ne.
Haka ne.
tasowa, an sa ma yarinya ta ido ko kuma ai an ga tana da farin jini. Iyayen Hausawa suna da wannan,
Gaskiya.
Kuma ki san me malama,
Gaskiya ne.
yarinya tana da farin jini suna mata bakin ciki.
akwai wasu yayan da za ki ga sun ɗaura ma 'ya'yan talla sai a ce kar ki dawo gida sai kin ƙarar da shi. Ko kin ga dai hanyar da za ta bi
Haka ne.
To kin ga a wurin garar da shi din za a samu wanda zai juye
wajen mai kyau ko mara kyau sai ta sai da abin nan ya juye
Haka ne.
kafin nan shi ma ya garar da ita.
shi ma ya juye.
Abin da ya sa yarinya take sake magana yadda ta ga dama. A duk lokacin da ta tashi zuwa, wato duk wannan lokacin da take zuwa tana tallan nan, lokacin da ya kamata iyayenta su koya mata tarbiyya, ba ta gida.
Na'am. Lokacin an sake ta.
Haka ne.
Balantana mata san cewa ga abin da ya kamata ta sani, ita ba makaranta ba, ita ba cikin gidan ba.
Ta ba cikin gida ba.
Ba boko ba.
Komai tana waje, duk wani abu da ta gani wanda bai dace ba za ta ɗauka.
Haka ne.
Tabbas.
Haka ne.
Tunanin take abu ne mai kyau. So iyaye gaskiya
Ilimin da ya kamata iyayen su koya mata a gida ta koya a titi ko ba ilimin arziki ba.
ta koya a titi, gaskiya ne.
Na'am.
Kin ga kuma a lokacin da ya kamata a ce tana makarantar boko, sauran yara suna makarantar boko.
So iya
An zirga in baki manta ba da ke ne muka haɗu da wasu yara 'yan talla.
Tabbas ƴan tallan
Wallahi malama Zainab abun ya daure min kai. Farko ita ta fara fira da su, ni har na yi gaba sai na dawo. Sai ta ce mata ba kya zuwa makaranta ne? Sai ta ce mata oho, ni ko kuka damu da wani makaranta.
har cewa ta yi to ni ai na samu
Allah
Irin yadda ma take
sallah.
sarki.
Eh, take magana irin ta fitsare haka.
yadda take ma ba da amsan maganar.
Haka ne.
Wai ita ai ta riga ta sami na sallah.
Daga wani gari kike? Sai ta ce daga gari kaza. Sai na ce ba ki, sai muka da na dawo sai na ce ke ba kya zuwa islamiyya ne ko da ba kya zuwa boko?
Na'am.
Sai ta ce eh ina zuwa ai, amma na riga na samu na sallah.
Ita ai ta riga ta samu na sallah. To ita me za ta yi a boko?
Kin ga islamiyyan ma tana nuna alamun cewa
Haka ne, ba ta zuwa.
Ba ta riga ta wannan ba sosai kuwa.
bata riga ta yi zurfi a ciki ba. Sai na ce mata amma mu kanmu kin san mun yi karatu, mun je islamiyyan kuma muna sana'a.
Kuma muna sana'a mu ma.
Sai ta ce amma wani irin sana'a kuke yi?
Kuma ba ma yawon talla haka a titi.
Na taɓa haɗuwa da wata ƴar ƙaramar yarinya shekaran ta 5 tana sai da gyaɗa.
Na'am.
Wallahi fuskanta duk jan baki ne da hoda.
Eh?
Ta labta abubuwan nan ta yi kyau gaskiya, ba zan yi ƙarya ba.
To Allah ya kyauta, Allah mana.
Ta yi kyau. To kin ga irin wannan.
A irin firansa sai ya daure mun kai, ashe wani mutum yana tsaye a baya haka yana ji.
Haka ne.
Sai juyo, sai yarinyar ta daga ido irin haka ta harare shi.
Ya ce mata eh abin da ake gaya miki ai gaskiya ne.
Me kake kallo na? Sai ya ce abin da ake gaya miki ai gaskiya ne.
Na'am. Wai oho ni dai Ba maganan boko.
Oho, Ni fa ba wai bana son zuwa makaranta ba ne, amma ba maganan boko a ajandan iyayena.
Ba maganan na riga na samu na addini.
Na riga na samu
Haka ne.
Na'am.
na addini. Kin ga a nan iyaye su ma suna ba da tasu
To Allah dai kyauta. Gudunmawa.
Gaskiya.
gudunmuwar kenan.
To iyaye dai gaskiya a kullum har kullum ana ƙara kira a gare ku da mu jajirce gurin ganin mun kula da ƴaƴayenmu. Ba wai ana nufin wai a koya ma yara wasu abin da bai kamata ba ne, a'a, a matsayin ki na uwa ya zama wajibi ki karantar da ƴaƴanki meye zaman duniya, domin ko da sun fita za su kiyaye kansu, domin
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne.
tun a gida an riga an gaya musu matakin da ya kamata su yi domin kare kansu a rayuwarsu.
Haka ne.
To duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shirin namu na Mu Tattauna, a madadin abokan aiki na da kuma baƙuwar mu ta yau, sai kuma shugaba jagoran wannan shiri Ambassador Salisu Umar Salinga, sai Abdulrashid da ya samu na kyamara, nake cewa ku ci gaba da subscribing ɗinmu a social media, YouTube, WhatsApp da kuma Facebook. Ana sharing, ana liking. Allah ya sada mu da dukkan alkhairi.
Amin.
Amin.